Barka da zuwa tashar Kannywood 24, da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya. Yau kuma ɗauke muke da labarin jarumai kamar haka. Bara mu fara da jarumi A Zango, wanda aka fi sani da Adam A. Zango mai zamani. Wannan jarumi mun yi bincike, mun duba, mun auna, inda bincikenmu yake nunawa wannan jarumi kafin ya kama masana'antar fim yana aiki ne a ƙarƙashin kafintoci, wato sana'arsa ita ce kafinta. Sannan na koma kan Hadiza Gabon, wanda wannan jaruma ita kanta kafin ta fara sana'ar fim tana koyarwa ne, inda ta zamanto malamar makaranta. Daga nan kuma zan koma kan jaruma Maryam Yahaya, inda da yawa mutane suke faɗar tabbas wannan jaruma kafin ta fara fim sana'arta ne sai da awara. Sannan na koma kan shi kanshi jarumi, wato kuma mawaƙi Ado Isa Gwanja, wanda kowa in ya shaida ko kuma ka shaida sana'ar wannan jarumi ita ce sai da shayi, wanda yake sai da shayin gadagi a ƙofar mata. Haka ne ta sa muka tattauna da Sarki Ali Nuhu, inda ya murmushi yake cewa wa'annan jarumai tabbas sun burge shi, kuma har kullum daman ana so jarumi ya riƙe sana'arsa ko kuma ya san ainihin sana'arsa ta farko tun kafin ma ya zama jarumi ko kuma ya samu abin da ya samu a wannan masana'anta. Kuma wa'annan jarumai suna bugun ƙirji da wannan sana'a tasu, domin a faɗarsu cewa kowa ƙwara ya san sana'arsa ta ainihi, domin wa'ansu da dama ma ba su da sana'ar yi, kawai suka zo suka shiga wannan masana'anta. To mai sauraro, don jin yadda bincikenmu zai kasance da bin ƙwaƙƙwafin dukkanin jaruman da suke industry, sai ka biyo mu a tashar mu ta Kannywood 24, wacce ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya. Kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 domin sanar da kai a ko da yaushe.